Masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Sansanin Taurari. Kamar yadda kuke gani, yau taurarin ma irin na da muka ɗauko muku, wadda in Allah ya yarda wanda duk yake sansana da kuma kallon abin da ya shafi wasan kwaikwayo da dirama a ƙasar Hausa, to ba zai yi ya manta da wannan dattijuwar da muke tare da ita ba, sai dai kila ya kama cewa kai huskar ga kamar na santa. Kuma sanin ta ɗin da ka yi, idan ka bi mu yau za a yi ta ta ƙare, saboda a daidai wannan lokacin muna tare da Hajiya Makwasa Isa, wadda kuka fi sani da 'Yan Mai Albasa a cikin wasan kwaikwayon Ɗan Wanzam. Kamar yadda kuka sani, mu Sokoto muna ganin cewa asali da kuma ɗigon ɗanban wasan Hausa muna iya cewa daga nan ta samo asali. To da waɗannan bayan Allah da kuke gani, da su aka fara, ko da kuwa su suka fara ba, amma dai su suka ciri tuta suka yi suna a ƙasar Hausa gabaki ɗaya.
Don ɗazu na biya wurin shi, ya matsa ya ce ya kamata in zo in je in mishi aski.
To.
Sai na dawo.
To. Sai ka dawo.
A, akwai magana guda.
To.
Kar fa ki taɓa su. Kin ji na miki kashedi.
A'a.
Saboda nai na san karambaninki ya fi ki ƙarfi. Kar ki taɓa. Na ga miki.
Daɗa yanzu, daɗa fa ai yanzu shi kenan fa Ɗan Wanzam 'yan kayan ga da ya samo. Maimakon ya zauna ce min ɗauki duk wanda kika so. Shi kenan daɗa baya bani ta ya za shi aje shi ta dubarori ne ya ga duk wanda ya ga dama ya yi da abi ne.
Bari in mayar da abin magana ga wadda muke tare da ita, Hajiya Makwasa, barka da shigowa.
Yauwa, barka ka dai.
Ga ki nan yau Allah ya ƙaddari mun samu damar shigowa don tattaunawa da ke a cikin wannan shirin na Sansanin Taurari.
Haka shike.
Ai tauraruwa kike, ke ko sani. An yi da ku wancan lokacin, yanzu kina iya harkar wasan kwaikwayo ko?
Eh to, ka san in ta ɗauro ana yi. In ta ɗauro.
In ta ɗauro.
Awo.
Wato dai har yanzu ba a manta da in ta kama.
To in ta kama ai ka gani, ni ina ganin har script ina rubuta.
Lallai abin ga na yi.
Ina rubuta musu script ana duramomi cikin waɗanda muka yi cikin talabijin. Akwai waɗanda ban mance ba waɗanda ka rubuta.
To kahin shi, Hajiya Makwasa, wanda dai ka jin ki 'Yan Mai Albasa ya sani. Yau kuma ga dama da mai kallo da mai sauraro ya samu. Wace ce Hajiya Makwasa Isa?
Wace ce?
Eh, wato a taƙaice tarihin ki taƙaitacce.
A tarihi na ai cikin garin Isa an ka haifa.
To a wace shekara ko kuma wani sarki misali ki taso daidai da lokaci?
Sarki Ahmadu na, kuma ina ganin mahaifiyata har Sardaunan ta arma na garin Isa.
To, Sardaunan Isa.
Shakka babu.
Na wannan lokaci.
Na wannan lokaci.
Na'am. To a can aka taso da rayuwa ko ƙaƙa?
To ita mahaifiyata armin da an kai, ka san ƙauye, to kamar in ce ƙauye ne kuma da ga nasu tunani. In an ka yi ma ɗiya armin sarauta, to in ta fito babu mai arminta.
To.
Sai babban mallami.
Wato in kamar mace ta auri wani babban mutum.
Babban, eh, kamar yanzu ita mahaifiyata da ta armi Sardauna. Da ta fito babu wanda ya ce yana so.
Na'am.
Sai babban mallami.
Wato sai ka isa.
Ai, haba, sai mallami, su ɗaya suka tsoro. Su ɗaya suka tsoro.
In ba haka ba, ɗan amana ban kuma
To, su dai sun ka sani, an ka haka an ka yi.
Kenan Hajiya Makwasa Isa Bagobira ta.
A ƙwarai, nan shidda nan bakwai.
Ga ko sunan na gani. To a lokacin da aka taso ana ƙurciya, ki ga ai ga lokacin ana iya, kina iya tuna shekara ko kuma dai kamar dai kalolin tasowar ƙasa Hausa shekarun sun ɓace?
Wallahi ba ni iya tuna su.
To amma a lokacin ana dai karatu na addini kamar kowane ɗan shi ko karatun zamani fa an yi?
Ana A ƙwarai.
To ba mu labarin makarantun nan da ke.
Ai ka gane, ita mahaifiyata, ƙaninta an ka sa ɗanta, ka san can ainihin in za a sa ɗiya boko, to in kana da ɗiya mace ko ɗa namiji sai a ci, sai ka ce kai Ɗanka noma ya kai, ba ka son a sa shi.
To.
To da an ka sa ƙanan, an ka sa ɗan ƙanin uwata, sai da ta tai can inda Sardauna nan da ta hito, ta zo ta ce a sa don Allah a sa ni. Shi wannan da
Kahin ki ci gaba, bari in gyara miki abin ɗaukar magana, don na ga ba irin ta lokacin ku ta
An ɗagewa ta kai.
Eh, tana yi tana motsi. Saboda haka bari mu gyara ta saboda mai sauraro ya ji ki lahiya lau.
Kuma ya gani.
To, muna jin ki.
To sai ta zo ta ce a sa ni, a hidda wancan ɗanai noma shi kai. Ka ji dalili da an ka sa ni firamare.
Firamare da lokacin ba elementary ta ba?
Eh?
Ba elementary.
Can Isa.
To.
Can Isa makaranta ta firamare an yi ta, yara na zuwa.
Haka. To lokacin kamar misali in za a iya tunawa, duk da shekarun da nisa, kina iya tuna manya-manyan malaman ku a makaranta?
Wallahi ina mance su.
Allahu akbar.
Ina don sannan ni ma ba so ni kai ba.
Ke ma?
Eh.
An ta gudu.
Eh. Duk mun ka taso da makaranta, sai ka ga yaran na ce mun za mu taya gida mun taso. Ɗan boko, ɗan makaranta bokoko ba karatu ba sallah. Mu sai an ka hidda mana son abin garai.
Wato dai kun fara zama kamar ana kyama-kyamar ku cikin Abokai.
Ana ko magana. Ana ko magana.
Ikon Allah. To ga lokacin ce ta muka an ce kamar Turawa ma ka koyar suwa. Ke kin haɗu da su makaranta lokacin?
Can Isa.
Eh.
Akwai su.
To.
Akwai su.
Suna sun ka koyar da ku.
Ai ni ma ina samun digiri ƙwarai gare su, tun da mahaifiyata wadda kasan baturiya haka take. Da Sun ka shiga sun ka gane ta, yara sun ka fito suna ana kallon masu abin da sai ɗai kawai sun ka gane ta, sai sun ka ja hannunta, sai sun kai kan wuri da ita.
Farasol. To, me haka ka nufi?
A sun tafi can waya su sun ga wara, sun ga wara.
Sun ga zuri'ar su.
Sun ga zuri'ar su, sai da an ka bi su.
Ashe Allah ya agaje mu, da yanzu Ingila za a yin kiki. Hajiya Makwasa, duk wanga labarin mun ji shi.
Mun ji.
Allah Daga Isa an ka haife ki can ki fara karatun ki na firamare.
An yi shi dai.
Daga firamare an ci gaba?
To sai ni yau nan ne ai da an kai ne arme.
To.
Yawwa, yau sai mijina ya taho, ba a sani ba, shekara wajen 5 ba a san inda shike ba, kuma bai aika ba.
Daga can kun kai aure?
Awo, daga can da an kai mai arme. Watan magana ga akwai nisa gare ta.
Akwai.
An ga.
Akwai.
Don sarkin Gobir na Sabon Birni shi an ka ce in arma, na ce ni ko ban arme ne, tun da na ga uwata ta armi Sardauna.
Ba a kwashe da daɗi ba.
Yata kuma ta armi ɗan ɗan alƙali na Isa. Kuma ta hito kuma bata abu, sai da ni jagora ga wani wanda ya arme ta nan da Kwar kusa da Sabon Birni. To ka gani, sai na ce ni ko ba ni armen shi.
Dalilin ki ke?
Awo, dalili na kenan.
Kuma sai ba a miki na dole ba.
A'a, ba a yi A'a, ba a yi ba, ba a yi na dole ba.
An ka bar ki kin zaɓi abin da kike so. So sai kin dawo Sokoto da zama.
Mu dawo Sokoto da zama kuma.
Wato aure ya kawo ki Sokoto.
Sosai, sosai.
Madalla, madalla. Ko san ki a wasan kwaikwayo san ki ta Ɗan Wanzam.
Ƙwarai.
In ce kina tuna lokacin da ki yanke shawara na ki shiga harkar wasan kwaikwayo, sannan me ja hankalin ki?
Awo, lokacin ina karantarwa yaƙi da jahilci.
To.
Ina karantar makarantar nan ta Ubandoma, na yi karantar da mata. Sannan saƙe-saƙe na hannu kuma na yi su, ni na ziyarci local government Sokoto gaba ɗaya, kuma ni ci ta ɗaya.
Ikon Allah.
An ka buɗe abin nan local government ɗin nan wannan wadda take yanzu. An ka kira mu, an ka tara, an ka karrama ni, an ka bani sutura me da har da yan kunne da takalmi. Duk an ka bani saboda na yi na ɗaya ga saƙe-saƙen hannu.
Hannu. Haka.
Saboda haka ina kuma yin karantarwa.
A lokacin?
Awo.
A makarantar Obando?
Awo, sosai.
To sai ne.
Karantarwa wani darasi?
Na yaƙi da jahilci.
Oh, mata kika Wai misali darasin Hausa da aka ko na Turanci?
Awo, mata ko. A na Hausa na.
To.
Na Hausa na.
Kina ɗan tuna abubuwan da kika koya musu yanzu?
Na karatun boko? Ai ɗan am ana ko magana ko Abuja da an ka tahe da sun ka tahe wurin independent, ai ni an ka sa in karantar da mata na yaƙi da jahilci.
To.
Awo, na ABCD na to ka san a Wanga a, wanga ba, wanga ca.
Haka. Ba, ca, Da.
Shi ne.
Shi ki koya?
Awo, na koya wa mata ga tafiyar da mun kai Abuja.
Ko koyarwa da kuma harkar mallanta ta riga wasan kwaikwayo kenan. To ita ko wasan kwaikwayo me ja hankalin ki ke shiga ciki?
Yawwa, gari ma rediyo na jiya. Sai gidan da nake zanne sai in ɗauko rikoda in sa kaset. Sai in kira wagga, in kira wagga, in kira wagga, in ce ke ji abin da zaki cewa, ke ma ke ji abin da zaki cewa. Da haka na koya musu. Da na danna rikoda sai kowace ta yi. In ta yi ta gama ni kashe, sai kowa ta ji, a wallahi tallahi ko ke ji ko na Rima Rediyo. Allah shiga gafarta hakimi Abdullahi Mega.
Allah sarki.
Shi ni biɗa. Da kuma ɗan wanzan.
Shi ma ga lokacin yana yi a Rima
Rima Rediyo, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, Rima Rediyo. Shi ka ɗauka ma'aikata abin ga.
Masu wasan kwaikwayo.
Awo, ba ma su ɗaya ba.
Duk ma'aikatan da ka koyo
waɗanda dai kamar aiki haka, ƙaramin aiki da sauransu, shi ka ɗauka. Insha Allah.
Shi kin nema shi marigayi Abdullahi Mega.
Sosai sosai sosai. An ka ko ɗauke mu. Mun ka tafi. Da ganin irin yadda nika gudanar da acting ɗin, duk sai na zaka ne na rinjaye ko.
Wato kun yi abin da aka ce ma audition a turanci, wato tantancewa, an tantance waɗanda ka iya yi da waɗanda ba su yi.
Ai ba ma wanga NTA television, Bello sai da ya kai wajen cewa wai duk Juma'a in a tahi a yi rehearsal, don Asabar aka tahiya. A tahi tun Alhamis an ka tazo a koma Juma'a, mun ka ce mu bari mu faɗa maka ɗan kai daɗe. Ko mun zanna wurin Wurin ma a yi recording ɗin.
rehearsal.
An ka karanta mana muna yi ne. Sai ce kai ina, sai an ka kai da haka nan ɗin. An ka kai da sai mun zanna a su Muhammad Daniya da an riƙe da abin ga Script ɗin.
Script.
In ya karanta mana mu faɗa mu ko Sosai sosai.
Sai ku yi acting.
Sai mu yi kuma ya yi.
Kenan dai duk wasan kwaikwayon nan da muka kallo rubuce take.
Ai ka san akwai abin da aka cewa wasu cikin artists suna yin abin da ba a ce su yi ba.
Ƙwarai.
Kaga kai da ka jagora abin da kamar haka. Kaga sai ka ɗauki cewa sun ɓata ma abu. Kai ba a karanta don su me sunan abin na karatu?
Script.
Script. Rubuce shike.
Ƙwarai, layi layi.
Layi layi, gidan wane ga abin da za su ci da wance da wance da wance. Gidan wane ga abin da za su ci da wance da wance. Gidan wane ga abin da za su ci. Garka hakimi ga abin da za, kowane da nashi. Kowane da nashi.
Sai an tsara jadawali.
Sai an tsara.
Wai ke kam Hajiya Makwasa, dama ke zo ita wasan kwaikwayon ne da wace niyya? Neman kuɗi, neman suna, ko kuma wani abu dai?
Wallahi kam ni dai abin ya ban shawa. Kuma da na zo an ka ɗauka sai an kai ta bani acting mai wahala.
To.
Acting mai ban haushi kuma. Ina cikin kasuwa, ka san suna yi an ka sa a maimaita. Ina cikin kasuwa. Sai na kai an ka kai gari ni. Sai na ji wani ya ce shegiya. Makwasa Isa ta.
Inna lillahi, gabanki.
A, ina ya sani sannan Rediyo ne ba su gane ba.
Saboda rediyo na. Yau da Gobe kenan ko ne wace wasa?
Yau da Gobe.
Yau da Gobe. Ita ki fara.
Eh, ita na fara.
Haka.
Amma Kahin Idon Matambayi, to amma su kam da mun ka hita duk mun ka shiga.
Kahin Idon Matambayi. Wato in na fahimce ki, a Yau da Gobe, role ɗin da aka baki kila na mugunta na.
Ƙwarai. Akwai inda ne wa kishiya magani na haukace.
Ta haukatar da.
Eh, boka ya bakama ita waga marigayiya ta ce, to wallahi ke ga laya gata. In kin zo wanga ya ɗauke wuta.
Mu ci gaba.
Sai ki ce wance so guda. Amma wallahi in bata ansa ba gare ki fa abin ga Eh, gare ki zai dawo.
zai dawo.
Ce to shikenan. Ke yadda? Na ce na yadda. Sai ta bani. To kafa ki ambaci sunana. In wani abu ya faru kan wani abu ya ki liƙa nan ban ji ban gani ba. Iyaka sa ni ɗaki da ɗan wanga abu. Na ce to na jiya. Ko da na tafi bakin ƙofar ɗaki in ba da ƙyal ƙyal ƙyal.
Maganin.
Ai ɗan gina zane in laya ce.
To, Ki turbuɗe.
In turbuɗi. Sai hakimi ya ce kai ina jin wani motsi kai wane na sai ni shu.
Saboda an baki sharaɗi.
Awo, sai ni shu ban koma ba. Sai da na koma na abin gani tuna sai in ce wance, sai ta ƙi amsawa. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, eh huna wa kai. Sai sun ka buɗe ke ɗaki. Ke ma kanki mina na ga laya ga ta ban abu ba. Sai hakimi ya ce to ke san da yi ma wani sheri bai da kyau, yau gashi ya koma gare ki.
Allahu akbar.
Sai ni ta kiran ta rana ita mai anso. Ta rana.
Ta bayan ta ce miki kar ki faɗi sunan.
bayan ta Ambaci sunan ta. A to ko ita sai na ambata.
An kai marus.
To ka gani. Ai shi ne.
Kun shi aka ce maƙaiƙayi ko ba wa masheƙiya.
Koma To ka gani. To ka gani.
To wato haka an kai da yau da gobe an ka fara.
Yau da gobe
To amma dai ke ga ai irin wanda duk ya gani ki wajen Sokoto, shi tun da gidan rediyon jihar Sokoto na ke ga wanda zai jinki nan zai jinki. Wanda ko ya san ki abin da ya sanar da ki duk duniya wasan kwaikwayon Idon Matambayi, wadda an kai sani da wasan kwaikwayon Ɗan Wanzam.
Eh, tun da tana zama talabijin mun zo muna zane na Rima Rediyo. Mun ka iske Ɗan Anace suna kiɗi. To sun shiga cikin studio mun ko sai mun ka jira, ka san an suna yi jira.
Wasu ba su shiga sai sun ga.
Muna nan gindin ice sai na ji wani yana cewa sai sun ka gama. Sai an ka ce min ‘yan mai albasa ku taho ku shiga ta kai gare ku. Ce to sai mun ka ta sai wani ashe wata mota da an ka taho da ita ta ji da gani. Sai wani da na ciki ya ji zai ce ‘yan mai albasa, ‘yan mai albasa wanga da muka ina na ta don Allah ku kira min ita. Sai an ka kira ni na dawo. Sai ya jawo gilas haka ya ce ‘yan mai albasa ke ta nan? Na ce ah ne ta mana. A'a an ka ya ce a jin ne an ce ‘yan mai albasa.
Na ce a kira ni.
Shin ke ta da aka gani cikin aka ji cikin rediyon ga?
Aka ji cikin
Na ce wallahi ni ta. Ta sai ya ce ma guda ya ce ka ga wagga wallahi in Amerika ta wallahi ba a ko in za ta hitowa ta zanna nan sai da matsaranta.
Irin yadda ke shahara.
Irin yadda ko kuma na ɗaukaka wurin.
Allahu
Rima Rediyo ko masu rediyo suna sayarwa a kan wasan gata mu yau da gobe Suka samun abin ga cinikin rediyo.
Yau da gobe.
Saboda haka nan suna ta samun ciniki. Sannan da rabu da wanga kuma shi da aka ce Ɗan Wanzan. In radda an ka ce ranar da za a sa Ɗan Wanzan ai ta ƙare.
To shi yaushe kun ka fara wasan kwaikwayon Ɗan Wanzam?
To muna cikin wanga.
Waccan ta buɗe.
Bata buɗe ba. Dakatarwa da an kai saboda sun yi wani abu dai can.
Ko rikicin ba mu so?
A'a.
NBC?
Ba NBC ba, su NTA.
To.
Sannan muna na rediyon ɗin ba su same mu ba. Sai da ya ce suna son da ya saurari Rima Rediyo yawa ya samu Rima Rediyo an ka sa abin gana mu sai ya ji babu gardama babu komi ko waɗanne ƙwararrun na annan. Sai ya ce wai ina zai same mu, sai an ka ce to abin da za ka yi ka tai Rima Rediyo. Can an ka yi shi, can an ka yi shi, sai sun kai har kusa sun zo sun ka ɗauko wasu wata ƙungiya an ka saka an kai musu can NTA.
Artist.
Eh, to sai ko da ya zo ya samu manajan ɗin ya ce gashi gashi gashi, ya ce to bari a biɗi hakimi Abdullahi Mega.
To shine sai an ka biɗe shi, an ka ce mutanenka waɗanda kuka yau da gobe sun taho sun yi magana, suna son su zo, ku zo ku yi masu durama.
Ta talabijin.
Ta talabijin. Sun ka ya ce to shi kenan. To an yi haka nan ɗin sannu sannu sai mun ka tahi. Hakimi ya tara mu ya ce to kun ji kuma wata ta samu.
Za mu koma talabijin.
Za mu koma talabijin, amma ba barin Rima rediyo mun kai ba. Ce ba bari mun kai ba.
Ƙarawa an kai.
Awo, ƙara, an samu ƙaruwa. Muka ce to madalla. To rana kaza za a tahiya a ƙaddamar da mu, ce to mun ka tahi duk an ka haɗu. To ƙarshen ta da an ka fara shooting ɗin, mota aka basuwa. Sai a ce kowane a zo gida ne a ɗauko shi. Duk sai an ɗauko mu gaba ɗaya, sannan sai a tafi wurin da aka kama haya.
Location.
Awo.
Na'am.
An ka kama haya. Kaga su a cida da su ƙauyukan ga dai babu da su Yar Laɓe.
To wato inda kuka ɗaukar wasan kwaikwayon ƙauyuka na aka zuwa.
Awo. A can ƙauyuka muka A ƙauyuka aka yi, ba a tsaya a yi nan cikin gari.
Allahu akbar. To.
Ba a yi.
Wai ni kan me yasa duk an ka murza an ka murzo, wanda dai aka ganin ki tare da shi kullum Ɗan Wanzam?
Eh, saboda su ko sun yanke hukunci ta ranar mijinta sai da sun ka kwatanta. Kun ga Ɗan Wanzam a haɗa shi da 'yan Mai Albasa. Ta rana a haɗa ta da Ba Hausa.
Ƙwarai ko.
To kaga hakimi a gama shi da ɗan Mai Alewa, sannan ita ɗaya ta sai da baya koma yanzu haka tana Abuja. Wane na guda kuma sai da masta su an ba a nuno matan su.
Matan su, Su minor characters ne.
Eh, ba a saka ba. A to kaji waɗanga dai da an ka faɗi, waɗanga da sun kai kula haka. To babu ranar da za a hurhura.
Wato dimun da'imun dai kowa saboda ke san ko ga wannan lokacin wasu har sun ɗauka cewa da ke da Ɗan Wanzam mata da mijin gaske.
Haka abin yake, sai a rubuta, sai a bugo ko a rubuto.
An taɓa samun kila wani ko wata ta tsare ki ta tambaye ki gaban idon ki cewa?
A can NTA suka aika.
To.
Can NTA.
Wasan Ɗan Wanzam.
Muhammad Daniel shi ka ba su amsa, ce to ba haka ba ne. To Ƙarshen ta sai kai Ɗan Wanzam ka ba da amsa, ka ce a shin wai su amma ba su da laifi.
Haka dai mun ka so ku gani.
Ina wata wasa da aka yi ta ƙabilu Yaraba Lagos wanda da mata ta da ɗiya ne da su aka shi.
To ina ganin Papa a Jasko ko.
Kowane na lalle shi ya fara.
Shi ma haka.
Awo, da mata ne ya kai shi da mata ta ya kai ce to su mu ku gane musulmi muke. Ba Muna da al'ada kowace iri.
Muna da al'ada.
Inda ta Hausa ta kuma ta musulunci ce, to ba mu yi da matanmu na sunna.
To wai ita wasan kwaikwayo, Hajiya Mai Albasa, ta Ɗan Wanzam da kun kai ko kuma Idon Matambayi, wacce ta za a iya cewa kika tunawa ta yi miki farin ciki saboda ƙayatar da ke da ta yi a cikin jerin gwanon wasannin da kun kai?
To wadda ni ta ƙayatar da ni, muna nan Yar Laɓe, kamar yanzu hilin ga ana gida, gidan hakimi, a yi gidan boka, a yi gidan Ɗan Wanzam, kamar nan wurin ga, amma canza musu yanayi akai. Eh, ka fahimta, in an ka to wurin da za mu durama da ni da Ɗan Wanzam, duk wani an sai an ka kawo zana.
To.
Sai an ka ƙara an ka ɓadda wurin cewa ba a gane cewa an yi aikin.
An ka rarraba gidajen.
Awo, an ka rarraba, sai an ka aza zana, mun ko muna nan muna yi. Sai kawai ɗaya ashe iccen da an ka tangale zana sai ya faɗo. Muna cikin aikin ga sai ya faɗo raƙaƙaƙa kasance la shin ashe hadari a akwai, ban sani ba. Sai ɗaya kawai na ce bari in tashi in kakkamta kaya.
To.
Sai na tashi ne.
Alhalin kuma an fara ɗauka.
Alhalin ana cikin yin aikin ɗin, ana cikin yin aiki, iska ya buge zanar sai ta faɗo haka.
Wato in na fahimce ki, maimakon a katse ɗaukar da aka yi sai kin maishe shi shi ma.
Mun Maishe shi drama ciki.
Allahu akbar.
Sai na mai to duk da hakimi sai da ya ce to lallai 'yan Mai Albasa ta cika 'yan ta cika 'yan Mai Albasa.
Yanzu kan an ƙare.
Tunda ta mai da abin ga drama ciki kuma ta yi.
Wato shi an baki mancewa.
A'a, ban manta, na ji daɗi ne.
Allahu akbar.
Wallahi na ji daɗi.
Allahu akbar. Yanzu duk da lokaci yana matsowa, bari in ce miki ai gashi nan bayan kun huta ko kuma kuna hutawa, an samu wasan kwaikwayo ta fantsama ƙasar Hausa. Ga waɗanda 'yan Kano da sauransu suna yi da sauran. Mi a bambancin ku da su?
A'a, muna da bambanci ƙwarai.
Mi a bambanci?
A'a, ba ana ko magana dan ba ɗaya muke da su ba.
To.
Su nasu wasanni daban, namu daban. Duk da cikin tasi na shiga ana sai a ce ga Kanawa na sun zarce ku sun yi me, sun zarce ku sun yi me. Na ce sai in ce to ai ba laihi, lokaci ne.
Ƙwarai ko.
Haka nika ce musu, sai in ce lokaci ne. Kowa da nashi lokaci.
Tabbas.
To irin yadda yanzu wani abubuwa ka hitowa daga gare su, ai kaga ba mu fatan haka nan. Wallahi kuma duk Najeriya ga yawanci in abin ka tahi Ɗan Giwa, tsohon gwamna na Kaduna.
Haka, Abubakar Ɗangiwa.
Shiya rannan muna zanne, ina zanne kasa ni ina aikin gwamnati, Ministry Works nan bayan
Ma'aikatar ayyuka ta jihar Sokoto.
Awo. Sai Ɗan Giwa da ya zo abin ga an ka gayyaci kowace ƙasa, kowace ƙasa a aiki mutum guda ya wakilci ƙasa. Najeriya sai an ka aika da shi Ɗan Giwa ya wakilci Najeriya.
Najeriya.
Suna nan ya ce sai ya ga, sai ɗaya ya ga, ka san akwai talabijin ko ina.
Ƙwarai.
Sai ya cinkayi rawani. Ko da ya diba sai Ya yi sama, sai ya ce shi wanga kawafin ɗin Ɗan wanzan.
Ya yi sulu, ya yi sama. ɗan wanzan.
To da an gari ya waye an ka shiga lokaci ya yi za an ka shiga conference ɗin nan. An ka taru, an ka taru, kowane ya zo da tashi.
Da waibuwa.
Ba drama an kai ba.
To.
Kasida.
To, wato paper presentation.
Madalla.
Haka.
Kowane ya zo, wallahi Ɗan Giwa yana zanne shi ya wakilci garin nan. Sai ɗaya ya ji darakta ɗin culture. Sai na farko abin da ya fara magana cewa ga suna abin da suka yi mai Sakkwato abin ga drama tamu.
Idon Matambayi.
Idon Matambayi. Ya ce Sokoto State. Wallahi Ɗan Giwa ya ce mini da an conference ɗin nan ya ɗauki taɓi Da kuwa, ya ce wallahi sai ya ji kamar an gafarta mai.
An ka ɗau tafi da kuwa. Allahu akbar. Wato shaharar ku ta tsallake Sokoto.
Ta tsallake.
Ta tsallake Najeriya.
Ta tsallake.
Ta fantsama duniya.
To ai inda akwai waɗanda kuka interview da su ko America sun ka tahi kamar masu tahe-tahen ga. Wallahi inda ya sun ka san Najeriya ne kuma inda an ka ce Sokoto. To wannan za a samu ga talabijin.
Allah sarki. Allah shi ji kan mariga.
Amin.
Yanzu ire-iren ku nawa sun ka saura duniya cikin wasan kwaikwayo?
To lalle kan kuma ka sani culture ga ta su Mai Gero. To guda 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 muna aiki guda guda. Mu group ɗinmu na Rima Rediyo mu mun ka fara. To ƙarshen ta ana yi ana ɗebo mutum biyu ciki a sa, a ɗebo mutum biyu a sa, muna ci gaba da aiki. Sannan ni zan cewa Rima Rediyo sai an ka ce ai an haɗa da culture can wadda an ka ba an ka sa.
Na dai gane Mai Gero Tiyata.
Madalla. To cikinsu an kaga da su Mai Gero da su duk haɗa mu an kai gaba ɗaya. To ina ganin ko tahiya za a yi independent da su muka taya.
Wato kun yi zuwa tarurruka na ƙasa.
Wai ƙwarai.
Kun yi gabatar da wasanni na kai tsaye waɗanda aka ce ma wasan dandali kenan, stage drama.
Ai.
Duk an yi.
Watan inda kun gani ko kun jiya.
Kai co. In dai na fahimce ki, mun yi hasarar kallo.
To. Mu kamar sai da mun ka sa wanga dariya, ni na sa shi dariya. Baban Gida.
IBB.
Eh.
Hakimi.
Da ya taho Sokoto, mun ka tai an ka ce mu ta mu yi mashi durama.
To.
Ka san duraman nan ta kihi da an ka saka ma hakimi. An ka kawo mashi abun ga da kihi ciki. Kabewa.
To.
Gashi a kawo ma hakimi a yi mai a dafa.
Ai mai miya.
Awo. Kulu ya hirit. Ita an mata ta yi.
To.
Sai ta ce to. Ha? Ko da ta buɗe, shi ko yana garka hakimi ne. Ko da ta buɗe kabewa sai ta ga kihi na watsalliya ciki. Ce a. To wanga abu mina na. Wanga kyauta? Shin wai ko sai ta ce mai Awo ya ce kira mana hakimi.
Kabushi.
Hakimi ya taho. Ta ce taho, sai ta mai da abin da ta yanke.
Yadda ta can mai.
Awo, ta ruhe. Sai da ta yanka.
Wato kabushi dai dunkulalle.
Dunkulalle.
Amma tana yankawa sai ga kihi yana wutsul wutsul.
Tana yanka sai ga kihi Sai ta ce bi ba ka gani da ya taho, sai ta ce ɗauko, ya ce a'a ban ɗauka.
To. Ai kika ce in taɓa.
Sai ya buɗe haka. Sai ya ce shi kenan ba komai. Maƙiyana. Maƙiyana.
Wato aikin maƙiya.
Aikin maƙiyana. Son aka yi dai bani bisa kujerar ga ya ko kama tujara. Ya kama ya tafi ya iske su can garka ya ko sai ya ce a ɗauko kabushin nan a kai su gani. An ka ɗauka an ka kai mai kun gani kowa ya gani. Ai daɗa ni sun halkar da ni. Sun halkar da ni.
Sun kai
Wata ashe duk zaman gama da nika yi da ku duk gaba ɗaya duk ba na sona ba sai to ake ne mun ka kai kyauta.
Ai lallai ka.
To ai daɗa ya ruɗe.
Aiki ya ci.
Kaji wanda an kai to in haɗa maka to ni wurin sa kihin nan cikin abuga.
Kabushi.
Kabushi. Can mai gero tiyata. Sai na taɓa sai ce ke na taɓa idon mahaukaciya. Sai tsul. Na ce a shi wai ke ni fa ni ina cikin bayan matar ta hakimi.
To eh ƙwarƙwai da aka haka.
Wadda, awo. Awo. Sai in ce bari dai in gani, sai in daure, sai in sa hannu da na taɓa gashin gemi na abun da.
Wato dai ki ƙara rikita su.
Baban gida ya kama dariya, ya kama dariya.
Iko Allah.
Wallahi Allah.
Allah sarki. Wato na fahimci dai lokaci ba isan mu yake mu yi hirar gaba.
Na.
Wata dai kila sai mun dawo daga ni sai ke mu ishe ta.
Ka gani ko?
Amma dai yanzu bari in tambayi wasu 'yan tambayoyi masu fa'ida.
To Allah.
'Yan mai albasa sunan drama na ko kuma suna na tun asali?
A'a, yan mai albasa suna ne su ɗan wanzan duk su sun ka zazzana mana waɗannan suna.
Wato ga lokacin maimakon a kira ki da sunanki.
Ba su yi ai shi producer ɗin Bello Abubakar, Abubakar Bello ito duk batun na birnin Kebbi wanda an ka ba gaba ɗaya an ka ba shi riƙon talabijin ya zo Kano ya zo duk saboda duraman mu. Yanzu haka akwai Daniya ya Abuja yake ya buɗe rediyo na.
Ƙwarai.
Muhammad Daniya. Wanga ba Daniya ba. Yalwa.
Au to Yalwa wanda adda Caliphate Abubakar Yalwa. Madalla.
To ai
Suna a producers lokaci.
suna Abin gamu suna.
Eh to. Allah sarki. Wato dai yan mai albasa ga drama kin.
Ga drama.
To ana diba wani abu na a yanka ma suna ga lokacin ko kuma dai iyaka a sa?
In ana drama.
Eh, kawai wai misali yan mai albasa da an ka sa miki. Wani abu an ka diba an ka ce ke dace da sunan ko kaka?
Ai to ba dacewa an kai ba, ita dai yan mai albasa ba a faɗi ko yan mai ganye hakan ga icce suna icce. Sai a ce kaga ita wagga da a can Abuja Magarya, sai an ka ce a sa mata Magarya.
Ga wata ehirit.
Ehirit su sun ka sa makansu, ita ko ta tashi wadda kaga sandar ga haka take. An ka sa kasa ɗin raye-rayen su can na warko, sai ka gane ta ba ta da kama.
Ai ko dai ya da kalla masha.
To madalla, bari in ci marigayi Ɗan Wanzam. Shi da an ka shahara da ni kika tunawa da shi?
Ɗan Wanzam? Kamar wace hanya?
Wai gaba ɗaya yanzu tun da gashi babu.
Babu shi.
Allah ya ji kai ne.
Amin.
Ni kika tunawa da shi ki ji Ɗan Wanzam ya shigo miki gare?
Wallahi tallahi addu'a dai nika ta yi. Addu'a nika. Ka san idan mutum har ya kasance ka saba da shi ka zanna, mata ta koyaushe tana zakuwa nan inda nake.
Allahu akbar.
Mata ta ba Sahiya ina ai bata yi san ba.
Ba yadda zumunta ba.
Sahiya tana zakuwa.
Gwamnati da al'umma sun riƙe ku ko yadda ya dace?
To Allah dai shi sawwaƙa.
Da sauran kallo kenan.
Akwai sauran kallo. Ai na buɗe abin ba ka so.
Allahu akbar.
Ai kamata ya yi a kula da mu. Akwai abu guda bokarar da an ka ba mu kyautar nan kwalaben nan wanda shi Amadu kai. Boka ya tafi shi ko gidan Yahaya Abdulkarim. Can yaka hira koyo shi ya saba da shi. Ni ko lalle ban da wurin zuwa sai in gida nai ga mata nai.
Shi boka mai kunke?
A'a, Yahaya Malam Yahaya.
To, Malam Yahaya.
To radda an ka ba mu wannan gilasayyan, mun ka taho gida nai. Ni zo, boka ya zo. Na ce wallahi ranka ban yi gida ba sai da waɗannan abu. Na ce kaga abin da an ka ba mu. Ya ce to da nawa? Na ce wallahi ko kwabo.
Wato dai an ba ku ɗaya wasu gilasai.
An ba mu gilasai.
Amma ku kun ka kai kanku, ku kun ka mai da kanku.
Eh, waɗanda aka haka da an baka kasan cikin talabijin.
Eh, ka nuna. Daɗa in yunwa kaka ji ka tayi ka ci.
Yaron da ni tahi da shi nan da ni taho sai da ni ɗauki kuɗi dubu ko uku na ko biyu na. Ni ba shi can shago gare shi. Irin nan bai zanna shagon ba. Sai na ce to kai ɗan ga an shido Allah ya hankuri.
Oyo.
Ya ce ba komi ko baki ba ni ba hajiya. Ba komi. Kuma kuɗin abin gan hawa ita ma kullu ya hira ɗin ga da ka sani sai da mun tare mun ka tahi. Ita ma na gayyato ta.
Wato dai al'umma dai da gwamnati ba su shigo lamarin ku.
Kaga dai, ka gane, kaga dai mata, mata kam, matan tsoffin gwamnoni gaskiya suna tare da mu. Gidan marigayi Na Dama.
Garba Na Dama.
Garba Na Dama.
Haka.
Mata ne sun ja hankulan mu har gobe. Har gobe mu gare mu, har gobe mu gare mu Na Dama bai kau ba. Ya rasu amma mu mun ka ce laɓe yayi. Don ɗiya ne duk da ya haihuwa mazan nan da su 'yan sanda. Duk shekara ko abu aka rabo takardun sunana aje da sunayenmu. Yanzu haka in dai mun kai muna da rayuwa. Wallahi tallahi in faɗa maka in an ka a lokacin azumin gazayi wallahi kowane sai an aiko mana cewa mu ba da akawun ɗin lambar mu da ni da kullu ɗin ga inherit. Haka muke.
Ga kuma kwanan gana ga wani dattijo shi ma Alhaji Abdullahi Hayatu Bafarawan Gabas ya shirya muku.
Kaga ya shirya mana ya ba ni. Ai ni ina ganin duk waɗanga mutane ina ganin babu wanda ya taɓa ban buhu biyu. Ko buhu guda ba a taɓa bani ba. Kuma wallahi sabda kun ka ba mu buhuhuwan ga Allah ya san ina ganin ko ƙwarin ya ban da ita gidan ga.
Allahu akbar.
Ai nan jini kamar don
Ke take kan aguro.
Aguro Allah shi gafarta mai.
Amin summa amin.
Allah shi gafarta mai.
Amin, amin.
Da nabin rahmatullahi da sitini ta alqur'ani mun kuma ya kyautata ta mu bayan ta su.
Amin, amin.
Ku da jagoran abubuwan watan muna nan tun daga jiya na fara.
Allahu akbar.
Tun daga jiya na fara. Na fara addu'a na ce Ubangiji Allah shi aza ka ga hanya wadda ta fi alheri zuwa gare ka.
Amin, amin.
Allah shi baka ƙarfin gwiwa ceton waɗanda duk ba su da wani abun ga waɗanda ka san da kace mana in taho in taho wai buhu biyu da abu na ce ba buhu biyu na ce ka kasa in yi na wani Kaduna da gani. Kaduna da an ka kira wani dattijo da hurhura ta yi komai an ka ce to wai ko gwamna na ko wane ne sai an ka ce ka ga buhu shinkawa nan, ka ga wani nan, An ka gwada mai guda uku na, an ka ce mai kuma ga buhun masara. Ya ce duk dai sai shi gwamna ya ce mai kai ko ka ba shi kuɗin nan. Sai an ka ce mai ga 100,000 ka, sai ya ce ihu.
Wato wani daɗi ya wuce kuka ko dariya kuwa.
Ya wuce kuwa aka yi. Ta bakina Ta bakina da marigaya ya kambari ta ce mu wanda duk ya ce ya ba mu kujerar Maka, ai ni wanda duk ya ce an ban kujerar Maka sai na kwashe shi mari.
Allah shi kyauta. Ai ko ta mari makkanta.
Za ko ga kuma Allah ya ba mu.
Allah sarki. To bari in ce
Magashi ya ba mu kujeri mun taimaki ɗauke farilla.
Wallahi Magashi.
Magashi.
Salihu Magashi kenan, Allah gafarta. Allah sarki.
To Allah Ubangiji ya ba ku ikon waɗanga da kuke tare da su su ji ƙarfin maganar ku.
Amin, amin. Shi muka fata.
To Allah shi yarda.
Yanzu bari in ce miki, da mi kika so ko bayan babu ki a tuna da ke?
To addu'a.
Allahu akbar. To Allah shi sa a yi ƙarshe mai kyau.
Amin, amin.
Allah shi sa kuma a cika da imani.
Amin.
Mu kuma matasan 'yan jarida da kuma ire-irenmu da ka tasowa cikin irin abin gada kun ka ci kasuwa ta ku. Wace shawara za ki ba mu?
Abin da zan baku, ku dai hoke gaskiya. Wallahi tallahi in ka hoke gaskiya ga aikinka, kowa akai duniya ba mai cin ba. Kuma ƙwace gaba gare ka, wallahi yayi ƙarya.
Ko shi awa.
Wallahi ko shi awa. Ku riƙe gaskiya ka gani. Ko wallahi wani kamfani ka rubuta ka abin ga ya taho ya jawo, in dai ba Allah ya ƙare ma kwana ba kai da su ga wannan. To amma a dai ce a yi ƙarar ka, a ja ka nan, a ruhe nan, a yi Wallahi babu wannan.
Ba wannan. Allahu akbar. Hajiya Makwasa Isa, shi yaya cikakken sunan ma?
Hadizatu.
Hadizatu. Muna matuƙar godiyar gasken gaske samun damar tattaunawa da ke cikin wanga shiri.
To.
Da fatan Allah shi ja kwana, shi ƙara lahiya, ya kuma hore.
Amin.
Wanda duka son shi jinƙaiki. Idan misali ya wani ya kalli wagga tattaunawa ta mu yana son kawo agaji.
Doka.
To sai ya biɗe mu in Allah ya yarda, saƙon duk da an ka bai zai iso, ko kuma za mu yo mai iso takanas ta Kano har inda kike, shiganki shi miki duk abin da zai miki.
Allah shi yarda.
Muna kuma godiya da samun wagga dama ta tattaunawa da ke. Mun gode ƙwarai.
To.
Kuma sauraro da kallo, a nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa a cikin wannan shirin na Sansanin Taurari. Mun gode, assalamu alaikum.
Kowa da gwaninsa bai ɗaya. Taurari ga mun yi sansani.